Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah wanda shine Al'azizu Aljabbaru mai jabaruti, wanda yake faɗa dangane da sha'anin annabinmu masoyinmu Muhammadu ɗan Abdullahi, ice wa innaka la'ala khuluqin azim. Tabbas ya kai Muhammadu, kana kan wata ɗabi'a wadda take mai girma, ɗabi'a da tarbiyya wadda take cike da dattako, wadda take cike da karamci, wadda take cike da yi wa Allah ɗa'a, wadda take cike da sauke haƙƙin masu haƙƙi, wadda take cike da tausayin na ƙasa, wadda take cike da wato ainihin girmama manya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Da wannan ne Allah ya tarbiyyanci wata al'umma wadda idan ka koma baya a tarihi, babu wata al'umma da take da kyakkyawan tarihi, take da tsarkakakken tarihi kamar wannan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raina. Ka koma tarihin Turawa, za ka ga cike yake da kashe-kashe, da zub da jini, da luwaɗi, da zinace-zinace, da bautar gumaka, da hauka da tarkace. Idan ka koma tarihin Larabawa, su ma kafin zuwan Musulunci haka suke. In ka koma tarihin Farisawa, haka suke. Kowa in ka koma tarihinsa, za ka ga abun kunya da baya so a tuna masa. Amma da Allah i turo da manzan Allah ya tarbiyyantar da shi akan wata tarbiyya, sai ya tarbiyyantar da wata al'umma wadda tarihinta yake cike da ɗabi'u na dattako, wanda tarihinta ya zama abin alfahari a gare ta, wanda tarihinta a cikinsa babu abin da yanzu za a ɗauko a karanta mu ji kunya. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Salati da aminci su tabbata ga wannan ɗan aike na Ubangijin talikai, wanda ɗaukacin sarki yake faɗa dangane da lamarinsa. Allah ice ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mun turo ka ne saboda abubuwa guda uku: ka zama shahidan, mai shaida a ranar alkiyama, kuma ka zama mubashiran, mai bushara ga wanda ya yi maka da'a, ya bi Allah, ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya bi ka, ya riƙe sunna, bai yi bid'a ba, wa nadhiran, ka yi gargaɗi kuma ga wanda ya fanɗare wa Allah, wanda ya bauta wa wani Allah ya yi shirka, wanda ya bi wani manzan Allah ya yi bid'a, ka ja kunnansa. Wannan shine abin da muka kirawo ka, muka turo ka dan shi. Wada'iyan ilallahi, ka zama kai ɗin Muhammadu mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah ɗin, wa sirajan munira, kuma ka zama fitila ce kai mai haske da take haska wa mutane hanya, take fitar da su daga duhun bata da jahilci, ya Muhammadu. Allah maɗaukakin sarki ya yi salati da aminci ga iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah yake faɗa dangane da lamarinsu, ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Sani dai kaɗai ya ku iyalan manzan Allah, Allah yana nufi ne ya tafi da datti na shirka daga tsakaninku, da datti na bid'a daga tsakaninku, ya tafi da datti na munanan halaye da lalatattun ɗabi'u daga tsakaninku, ya ku iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci su tabbata ga sahabban manzan Allah. Bayan iyalan manzan Allah, to ga kuma abokan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tsanantawa arna ne kuma masu jinkan junansu ne. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Allah ya Muhammadu, ka yaƙi kafirai da munafikai, ka kausasa musu ya Muhammadu, kar ka ɗaga musu ƙafa. Ai Allah ya san ba su da mutunci ne. Allah ice fa idan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum. Idan alkawarin da aka yi na tsagaita wuta ya ƙare, ya Muhammadu, ku yaƙi mushirkan da suka yaƙi Allah, suka yaƙi addinin Allah, suka zagi Allah, suka zagi manzan Allah.
Ku yaƙe su duk inda kuka gansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sani ba su da mutunci, matuƙar sun samu dama za su zagi Allahnku, za su zagi Ƙur'anku, za su zagi annabinku, ba don kun taka bar musu. Wanda bai san wannan kenan, wanda ya karanta rayuwa tarihin Andalus da rushewar Andalus zai gane da lokacin da arna suka samu dama Andalus, abin da suka fara yaɗawa shi ne zagin annabi. Ana tafi a hanya, za ka arni a titi ya ɗurawa annabi zagi a Andalus. To duk inda suka samu dama haka suke, kuma ba ku kun zagi addininsu ba, haka kawai za su ringa zagin annabinku. Salati da aminci tabbata ga wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayan Allah masu girma, ku sani Allah yana cewa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tabbas dan aike ya zo muku daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, yana masa girma da nauyi abin da zai sa ku a cikin kunci. Duk abin da zai damu wannan al'ummar yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi ku jin kan kanku. Shine abin da Allah yake gaya mana: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yana muku kwaɗayin alkhairi dangane da mumine, kuma Muhammadu dan Abdullahi farin jakada ra'ufun, mai tausayi ne, rahimun, mai jin kai ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗan aike ko shine Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalibi ɗan Hashim, shi kuma Hashim daga Quraishu, su kuma Quraishawa Larabawa ne, Larabawan kuma tsatsan Annabi Isma'il, Annabi Isma'il ɗin ɗan gidan Annabi Ibrahim Khalilullah. Salati da aminci itabbata ga annabinmu da Annabi Ibrahim. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Wasila bin al-Asqa, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah astafa Kinana. Da Allah zai turo da manzon Allah, ba kawai kowane karikacuwa Allah ya zaɓo i turo ba. Allah sai da ya tace halitta mutane baki ɗayansu, ya zaɓo wannan ƙabila ta Kinana min walad Ismail, wanda su kuma daga tsatsan Annabi Ismail. Annabi ya ce a cikin Kinana ɗin Allah ya ƙara zaɓewa ya tato Ƙuraish, su ma kuma Ƙuraishawan Allah ya ƙara tacewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito da Banu Hashim. A cikin Banu Hashim ɗin kuma Allah ya ƙara tacewa ya ciro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo shi a matsayin ɗan aike zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Da Allah ita shi ba shi abokai, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa, ya ce Allah ya duba zukatan bayi kaf, ya ga babu kyawawan zukata kamar na mutanen da Allah ya haɗa su suka zama abokansa. Allah ya tsarkake masa iyalinsa, ya tsarkake masa abokansa, ya ba shi mafi girman littafi, ya turo shi a mafi girman zamani, sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya rayu yana kira zuwa ga Allah tsawon shekaru 23. Shekara 13 yana kiran mutane zuwa ga a kaɗaita Allah da bauta, gwagwarmaya kawai akan tauhidi. Wasu sahabbai suka rasa rayukansu, duk gwagwarmaya kawai akan tauhidi, shekara 13 a garin Makka ina kira zuwa tauhidi. Aka yi declaring ɗinsa ma a kashe shi. Allah ya ce fita yi hijira. Ya bi hijira, ya dawo garin Madina, ya ci gaba da kira zuwa ga tauhidi shekara 10 tare da koyar da sauran hukunce-hukuncen ibada na sallah da azumi da kaza da zakka. Har yana shimfiɗarsa zai mutu, sallallahu alaihi wasallam, in ya suma, in ya farko, magana yake musu akan tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta. In kaka shekara 13 a Makka, 10 a Madina, in ka haɗa ma shekararsa 23 yana kira zuwa ga addinin Allah.
An turo shi yana ɗan shekara 40 a duniya. In ka haɗe da shekarun da yana da'awa, sai ka ga shekararsa 63 a duniya ya rasu, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zama annabi ne daga lokacin da aka saukar masa da iqra. Ya kuma zama manzo ɗan aike daga lokacin da aka saukar masa da ya ayyuhal mudaththir, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabinmu, masoyinmu, wanda Allah ya turo shi da shiriya da addinin gaskiya, saboda addinin sai ya nasara ya murkushe duk addinin da ake yi ba shi ba. Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda. Allah ne wanda ya turo da ɗan aikensa da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, saboda addinin ya zo ya murkushe duk wani addini da ba shi ba. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, mushrikan manya da ƙanana, ko da su Benjamin Netanyahu ba sa so, ko da su Trump ba sa so, ko da fastocin Najeriya ba sa so, musulunci sai ya yi nasara, sai ya murkushe da addinin da ba shi ba. Shi isa babu addinin da ake shiga a duniya gaba ɗaya kamar addinin musulunci. Kai, hatta a Europe ɗin, hatta a America, ba addinin da yake laƙume wa'anda ba shi ba kamar addinin musulunci. Saboda me? Liyuzhirahu ala dini kullihi ne walau kariha mushriku, ko da mushrikai ba sa su, sai addinin Allah ya yi gaskiya. Ya kuma tsiyata, Allah maɗaukakin sarki ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a yi mu ba za mu yabe shi ba bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi? Muna yaban manzon Allah da abin da Allah iya dami yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya yabi manzon Allah, ya tsarkake hankalin manzon Allah, ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce dan wanda muka turo muku, manzon da muka turo a cikin ku, ba mahaukaci ba kamar da kuke faɗa, ƙarya kuke yi da hankalinsa. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma kazaba fu'adu, zuciyarsa ba ta yi ƙarya ba dangane da abin da ta gani, sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarsa ba ta raya mata da ƙarya. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Allah ya tsarkake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare iyaka ya gano abin da bai gani ba, abin da ya gani ya gani haƙiƙa, sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake ɗabi'un manzan Allah, tarbiyyar manzan Allah, ya ce wa innaka la khuluqin azim. Kuma kai ɗin Muhammadu, wallahi kana kan wata irin ɗabi'a, wata tarbiyya cikakkiya tab. Shi isa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ice a dangane da rayuwar manzan Allah kuna da abun koyi mai kyau, ya ku al'umma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake shiryar da annabi ya zo da ita, ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma kai ɗin Muhammadu, wallahi ka shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadu fa ba uban kowa ne a cikin ku ba, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, sai dai shi ɗan aiken Allah ne kuma cikamakin annabawa. Da shi aka kulle ƙofa, babu wani annabi da zai zo bayansa. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Ubayy bin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa misali na sauran annabawa kamar wani ne da ya kankara gida, ya gyara gidan, ya ƙawata shi, gidan yayi kyau, yake buge mutane, sai dai ya bar wani guri bai sa bulo guda ɗaya ba. In mutane suka zo suna ganin gidan yana burge su, da sun ga wajen wannan sauran bulo ɗin, sai ka ji suna cewa lautan mawdi'u tilkal labina, da ma dai cike wajen wannan bulo.
A sa bulan, a yi filasta, a shafe, a yi fenti a wajen, watakila a sa sikiridin da ya yi guri ya cika. Annabi ya ce wa ana fin nabiyina, ni a cikin annabawa ni ne mawdi'u tilka labina, ni ne wannan cikon wannan gurin bulo din. In an sa an ciki an gyara, akwai kuma wani da ake buƙata ya karo? Babu, sallallahu alaihi wasallam. Imamu Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Sa'id, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adam gaba ɗayan su ranar alkiyama. Annabi ya ce ba ina gaya muku ne dan alfahari ba, gaya muku nake abin da haka yake. Annabi ya ce wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhra, ice a hannuna liwa'ul hamdi, tutar godiya, a hannuna take ranar alkiyama, ba alfahari nake yi ba. Annabi ya ce wa ma min nabiyin, babu wani annabi yau izin a wannan yini, Adam, tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, ice faman siwahu, ko wani illa ta liwa'i, face yana ƙarƙashin tutata. Kowa sai ya zo yana baya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ni ne wanda ƙasa za ta fara buɗewa in fito, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wala fakhra, bahari nake ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku matsiyata, sai dai ku mutu, sai ku mutu. Wanda yake tofawa rana yau yana ɓata fuskar sa. Kai har duwatsu da dabbobi suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya girmama manzon Allah, kaga ya fi dabba dabbanci, ya fi dutse zama dutse, ta yanda dabbobi za su girmama shi, kai kuma ka zage shi. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Samura, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la'arifu hajaran. Annabi ya ce ni na san wani dutse bi Makka, a garin Makka, kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, ya kasance wannan dutsen yana mun sallama in na zo wucewa kafin a da annabta da manzanci. Ice inni la a'rifuhu al'an, ni na san wannan dutse a yanzu, in ji manzon Allah. Wannan shine annabinmu, wannan shine masoyinmu, wannan shine shugabanmu, wannan shine mai rainanmu, wannan shine wanda muke ƙauna, sallallahu alaihi wasallam. Allah ice wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammadu, ba aiko ka ba sai jin kai ga halittu baki ɗayansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir bin Abdullah ike cewa an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba a taɓa tambayar manzan Allah wani abu, ya ce a'a, ko me ka gani a wurin annabi ce ya Rasulullahi ba ni, shi zai ba. Shi yasa wani mawaki ya ce tara idza ma ji'tahu mutahallilan kannaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu. Gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga yana farin ciki, yana murna. In ka zo za ka roƙe shi wani abu, kai ka ce kai ka kawo mar abin da ka zo karɓa a gurinsa, sallallahu alaihi wasallam. Ice walujjatuhul ma'ruf wal judu sa'iluhu. Ice alamomin kyautar annabi a sarari suke, ba a ɓoye suke. Ice wal falyatta walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu. Ice da za ka zo gurin annabi ka ce ba ni ya baka, ba ni ya baka, ba ni ya baka, har komai ya ƙare, ba abin da ya saura sai ransa a hannunsa. In ka ce ba ni ran naka, lajada biha, bayar da ran nasa, ya kyauta da shi. Ya ce wal yattaqillaha sa'iluhu. Mai roƙon manzon Allah ya ji tsoron Allah, kar ya roƙe shi abin da in ya bashi annabin zai takura, dan in dai ka roƙa zai baka, sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ga wata riga a jikin manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, rigar nan ta yi kyau. Kawai ya shiga gida ya ciro masa ita. Sahabbai suka ce me haka, ka ga riga a wuyansa?
Ka nuna kana so ka shi ya je ya cire ya baka, shi ne waliyattaqillah hasailu. In ci kai da Allah, kar ku yi min hayaniya, ni ba na ce ya bani ne dan na yi kwalliya da ita ba, ina fata ne in na mutu a samu ni ita, in tashi da ita a gaban Allah, watakila Allah ya ga rigar manzon Allah a jikina ya ji kaina, sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Anas. Yake cewa wani mutum ya tambayi awaki ne da tumaki ke garke, ya gansu kawai ya nuna yana so, Annabi kaɗa suka tafi da su. A wata ruwa ya ce, Annabi, kafa ya mun haka, kafa kan ba dai tsokana da kake bai ce ka kaɗa ka tafi da su. Ya kaɗa tafi da su, kafin ya je garinsu ya kusa taɓuwa. Ya ihu yana cewa, ku musulunta, Muhammadu yana kyauta irin ta wanda baya tsoron talauci, yana da tsananin jin kai ga yara ƙanana da mataye da sauran mutane baki ɗaya. Annabi ya ce, innahu man la yarham, wanda baya jin kan wani shi ma ba za a ji kansa ba. Annabi yana da tsananin kunya. Allah ya ce, inna zalikum kana yu'dhin nabiyya, wannan shiga gidan Annabi da kuna zama hiya tafiya yana cutar da manzon Allah. Sai Allah ya ce, fa yastahi minkum, yana jin kunyar ku ne shi isa ba zai muku magana ba. Allah ya tabbatar da kunyar manzon Allah, amma Allah ya ce, wallahu la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunyar faɗar gaskiya. Ni gashi yanzu ina gaya mu. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tsananin kunya fiye da 'yan mata, amma na da, irin 'yan mata na da wanda in ta fara nono ba ta iya fita, kulla kanta take a gida da ka a gane ta zama budurwa saboda tsabar kunya. In aka zo duk sanda za a fasa wannan hadisi sai an yi bayani kan wani ya zaci wai irin 'yan matan yau, dan kana kafin 'yan matan yau kunya wata kunya ce da 'yan mata irin na da. أشد حياء من الأزراء من خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. Tsabar kunyar Annabi ba ko abu baya so bai daɗi ba, baya magana, sai kawai fuskar sa lura baya jin daɗin kaza, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in abin nan haramun ne, an shiga gonar Allah, to zai magana. Allah maɗaukakin sarki ya haramta cutar da manzon Allah, ya ja kunnen mutane, ya ja kunnen halittu baki ɗaya daga cutar da manzon Allah. Allah ya ce, wallazina yu'zuna Rasulallahi, su kuwa waɗanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. A wani waje Allah ya ce, innal ladzina yu'zuna Allah, tabbas waɗanda suke cutar da Allah, wanda ya cutar da manzon Allah ya cutar da Allah, wa rasulahu, da manzansa. Allah ya ce, la'anahumullahu fid dunya, Allah ya tsine musu a duniya, wal akhirati, Allah ya tsine musu a lahira, wa adda lahum azaban muhina, Allah ya musu tanadin azaba ta tozarci da wulakanci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk mumini na gaskiya wanda yake annabi da gaske, idan an taɓa manzon Allah dole yi jijiyar wuya, idan sai kaɗa, hankalin ya tashi, ya yi diri, ya yi musiba. Amma lokacin da aka taɓa manzon Allah kuma wata jarrabawa ce mai tada hankali. Lokacin kake gane muminan gaskiya da na ƙarya, lokacin kake gane muminai daga munafukai. Yanzu akwai waɗanda maƙiya Allah ne, maciya amanar manzon Allah, maciya addinin Allah, ‘yan bid'a. Lokacin da ka zo kai wata magana ta gaskiya, sai su maƙalƙale a cikin wani abu, sai su ce ka ci zarafin manzon Allah, su ce ka zagi manzon Allah. Kaga abin da ya faru da Lawan Triumph, aka yi ta rigima, wai sai an kai shi kotu, wai ya zagi Annabi, wai kaza. Aka zauna da tiyan gari suka kasa tabbatar da ya zagi manzon Allah. A daidai lokacin da wani ya kalli Annabi ya ce da shi haka, a daidai lokacin da wani ya kalli Annabi ya ce in ka tafkeken raƙumi Annabi ne.
A daidai lokacin da wancan suka masharri, suka riƙe wuta sai an hukunta shi, a daidai lokacin da wannan kuma ga abin ƙarar sun yi shiru. Kamar haka muke gani wannan fasto ɗin matsiyaci, Allah ya tsine masa albarka, da ya zagi Annabi ƙarara, izagi Ƙur'ani, izagi Allah. Mu ne dai wa'anda ake cewa ba ma san manzon Allah muke magana. Wa'ancan duk suna ina? Sun yi shiru tsit. Kake da uwar gulma ta yi cikin shege. Ba wanda ya yi magana a cikinsu, sai dai in yanzu da muke magana a kansu su fito su ce za su. Amma mu muke magana a cikinmu ma har da wa'anda ransu ya ɓaci suna ƙetare iyaka a cikin magana. Amma ƙarya ce sharri, ko da shehun su azaga za ka ga yadda za a yi jijiyar wuya. Wai kuma mutane jira suke sai an bayyana musu waiwa yake sa annabi da tsakanin wanda ake cewa ba sa annabi da masu ƙaryar sa annabi. To a haka fa gara su, a haka gara su, alal aƙalla shiru suka. Nuru Khalid, saboda maƙiyin Allah ne mai son burge ana, wai sai ya fito yake nuna wai mu musulmi, wai mu muka fara zagin abin bautarsu, shi isa su ma suka zagi manzon Allah. Yanzu tun daga jiya har yau, ba ina nufin jiya jiya ba, tun daga turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawo yau, yaushe ne musulmi ya mai da Annabi Isa wurin zaginsa? Ba shi ne abin bautar tasu ba? Yaushe ne musulmi ya mai da na Maryamu a bazaginsa? Ba ita ce a bar bautar tasu ba? Holy Spirit da suke faɗa, mun masu magaya mana waye Holy Spirit, balle mu gane ma iya zagi ko ba za mu zage ba. Su kansu ba san me Holy Spirit ɗin ba. Kai, a wajen masu comparative religion ma suna cewa Holy Spirit da kuke faɗa fa Annabi Muhammadu ne. To idan Annabi Muhammadu ne kuma sai mu zage shi? Ka kawo mana in ba maƙiyin Allah ne, inda wani musulmi ya zagi Annabi Isa, inda wani musulmi ya zagi Maryamu, inda wani musulmi ya zagi Holy Spirit ɗinsu, inda wani musulmi ya zagi littafin hannunsu. Iya abin da muke cewa shi ne littafin hannunku ba asalin Attaura da Injilar da Allah ya saukar ba ne. Kun cire wani abu, kun ƙara wani abu. Iya abin da muke faɗa kenan. Amma saboda mutumin nan maƙiyin Allah ne, azzalimi, wai ya kalle mu, wai mu muke fara zagin su, wai mu daina zagin su, su ma su daina zagin. To a kawo inda muka zagi su. Allah ya isa tsakaninmu da wanda ya zalunce mu. Allah ya isa tsakaninmu da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka nuna mana ayaka akan waɗanda suke ƙetare iyaka akan manzon Allah. Allah, ka nuna, ka bayyana masoyan manzon Allah da gaske, ka nuna kuma masu son manzon Allah da ƙarya, a bayyana, a tantance. Allah, yanda ka ba wa manzon Allah list na munafukai, mu ma ka nuna mana su da alamominsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.